Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin Allah ya jarrabe ka da jinkiri gurin haihuwa? Ko kuma Allah ya jarrabe ka da rashin haihuwa? To, wannan kissa ta Muhammadul Mish'al ɗan ƙasar Kuwait za ta baka ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Muhammadul Mish'al yake cewa bayan ya yi aure na soyayya, ya auri matarsa, sun zauna shekara da shekaru ba su haihu ba. Wato iyalin matar sai suka zo suka same shi, suka ce, wane kuna zaune ba ku haihun nan ba, yana da kyau ku je a yi bincike a gano me yake damunka ko kuma me yake damun iyalinka. Ya ce ni ban damu ba. Suka ce a'a, su sun damu, yana da kyau dai ya je a yi. To a asibitin Kuwait ɗin akwai wani ƙwararre ɗan ƙasar Amerika da aka ɗauko likita, shi ne ya ƙware a harkar nan gaba ɗaya. Da ya je aka yi musu bincike, da aka kawo result ɗin, Muhammadu Mish'al da ya zo zai saurari result, likita sai ya cire tabaransa ya ajiye a ƙasa. Ya ce labarin da zan gaya maka ka yi haƙuri. Ya ce bincike ya nuna mana cewa ba za ka taɓa haihuwa ba, ƙwayoyin halittarka da suke cikin maniyinka duka babu mai rai, saboda haka ka yi haƙuri, ba za ka taɓa haihuwa ba. Muhammadu Mish'al sai ya yi murmushi ya yi dariya, ya ce wannan kuma mu musulmai muna da wani wanda muke kiransa Allah, wannan Allah ne zai zartar ba kai ba. Kai dai ka yi bincike iya abin da ka gani, amma zartar da cewa zan haihu ba wannan ba aikinka ba ne. Allahu akbar. Ya ce yana dawowa kawai sai ya shirin umara, kawai ya tafi umara. Ya je ɗakin Ka'aba, ya ce da ya yi sujada bai ɗago ba yana kuka, ya ce ya Allah, ya Allah, babu mabukaci da ya taɓa ƙwanƙwasa ƙofar gidana ina da ikon biya masa buƙata ban biya mar ba. Ya Allah, yau gani a ɗakinka. Ya Allah, yau gani, abu ɗaya nake roƙo a wajenka, ya Allah ina roƙonka ka bani ɗa. Allahu akbar. Bayan ya dawo gida da wasu watanni, aka je aka yi bincike, aka tadda matarsa tana da cikin 'ya'ya uku. Allahu akbar. Ku duba fa rashin ɗaya ba tsammani daga rahamar Allah. Inda wani ne aka gaya masa sai ya koma gida ya zauna yana ta tunani, amma shi ya san cewa Allah ne mai yin komai. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Alkur'ani mai girma, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ibnu Abbas yake cewa Allah madaukakin sarki yana canja kaddarar bayi daga watakila da ba za ka samu ba, Allah zai baka in ka tambaye shi. Amma abubuwa huɗu ne kawai ba sa canjawa: mutuwa da rayuwa, rabauta da kuma wato shakawa. A nan tambayar da za mu yi wa kanmu shine, dan an ce maka ba za ka haihu ba, shin ka koma ga Allah? Ka je ka roƙi Allah? Ka ƙwanƙwasa ƙofar Allah? Babu abin da zai gagari Allah. Allah idan ka roƙe shi zai iya canja ma daga ba haihuwa zuwa haihuwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.